Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yan masu kallon Afirka TV 3 a duk da kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wani lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da su shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin nan shirin ma tare babban malamin, wato Sheikh Abubakar Mukhtar Yola daga tarayyar Najeriya. Malam, muna maka maraba a cikin shirin fatawa.
Barkan ku dai.
Malam, ya hanya?
Alhamdulillah.
To, sannu ku zuwa, malam. Malam, mun saba a farkon shirin mukan dan ba da minti 1 zuwa 2 a jawo hankalin masu kallo, daga bisani ko mu je kan tambayoyin da suka aiko insha Allah ta'ala.
To, alhamdulillahi rabbil alamin. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
Na'am.
وبعد، والسلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rayuwar ɗan adam babu abun da ya fi fahimtar addininsa muhimmanci, kuma shine abu wanda yake mai tsada musamman a wannan zamani. Idan mutum ya ga yana ƙoƙarin ya ga ya gane addininsa, to yana cikin zaɓaɓɓu wanda Ubangiji Ta'ala ya zaɓa kuma ya fifita su, ya fifita shi akan da yawa daga cikin halittansa. Manzo Allah sama yana cewa: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Duk wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. A sai idan kaga mutum yana ƙoƙarin fahimtar addini, to Allah Ta'ala yana nufinsa da alkhairi ne. Ka tsaya ka fahimci addininka fiye da yanda kake fahimtar rayuwarka. Ka san hukunce-hukunce na addinin Musulunci fiye da yadda kake sanin wato matsaloli na rayuwa ko hanyoyin neman kuɗi ko makamancin wannan. Da za a zauna ba a fahimci addinin ba, to addinin za a wayi gari babu shi ne, sai dai a suna, amma ba za a iya yin sa irin yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba. Ya zo a hadisi: "Kun aliman aw muta'alliman aw sa'ilan aw mustami'an, wala takun al-khamisa fatahlu." Ka zama malami, ko ka zama mai neman ilimi, ko ka zama mai tambayan malamai, ko ka zama mai sauraron malamai. Kar ka yadda ka zama na biyar din, za ka halaka, shine jahili. To mutum dole ya duba ga a wani sahun yake. Kai malami ne? In ba kai malami ba ne, ka zama ɗalibin ilimi. In ba ɗalibin ilimi ne kai ba, ka zama mai tambaya. In ba mai tambaya ba, ka zama mai sauraron malamai. To balma abubuwa guda biyun nan kan kusan wajibi ne. Dole in dai ka zama malami ko mai neman ilimi, dole ka zama mai tambaya kuma mai sauraro. Domin ba ni za ka fahimci addinin ka ba ka sauraron malamai, ko kuma ka iya fahimta addinin ka ba tare da kana tambaya ba. Tambaya mabuɗin ilimi ne. An tambayi Abdullahi bin Abbas: "Bima adrakta ilma?" Da me ka samu ilimi? Yace: "Bilisanin sa'ulin wa qalbin wa'in." Na samu ilimi da harshe mai yawan tambaya da kuma wato zuciya ko ƙirji ko ƙwaƙwalwa mai riƙe wato ainihin karatu. To idan mutum baya tambaya, bata zai yi. Salhun li amri diyanatin fala tahaya, innal haya an gururun nafsi fa'tasimi, kam sakitin an su'ali dini dhalla bihi, wa in abaka da fi kufrin wa fi niqami. Ka tambayi malamai, kar ka ji kunya. Shi kunya cewa ba zan tambaya akan addini na ba, wannan rudin shedan ne. Da yawa mutum ya yi shiru sai ya je ya halaka, ko ya bar addinin, ko ya je ya faɗi a cikin azabar Allah. Saboda haka ƙoƙarin tambaya akan abin da ya shafi addini da ƙoƙarin fahimtar addini, wannan alkhairi ne. Alaman mutum yana son addinin sa ya kyau kenan, kuma alaman Allah Ta'ala yana son sa. Ibn Qayyim rahimahullah yake cewa: "Sihhatul fahmi wa husnul qasdi min a'zami ni'amillahi allati an'ama biha 'ala al-ibad. Bal ma udiya abdun ata'an ba'da al-islam afdala wala ajalla minhuma." Yace ingantacciyar fahimta wa addini da kuma kyakkyawan manufa yana daga cikin manya-manyan ni'imomin Ubangiji Ta'ala da ya yi wa bayinsa. Ya ce kai, in ka cire Musulunci, ba wata ni'ima da Allah Ta'ala yi wa bawa Kamar ya zama yana da ingantacciyar fahimta na addinin Musulunci daga Alkur'ani da sunna da fahimtar malamai. Sannan kuma ya zama yana da kyakkyawan manufa, tsakani da Allah yake abunsa, manufa mai kyau yake da shi, alkhairi yake so wa kansa da al'umma gaba ɗaya. To idan mutum ya samu wannan, to sai a masa murna, a ce yana cikin wato ainihin alkhairi. So sauraron irin wayannan tashoshi na addinin Musulunci alkhairi ne, kuma samun su a cikin al'umma babban ni'ima ce, musamman a ce za a baka dama bayan karatun da kake sauraro kuma za ka iya buga waya ma ka tambaya na wani abu da ya shige maka duhu addininka. To ko shakka babu wannan ni'ima ce babba. Muna jan hankali masu sauraro da kallo su ba wa waɗannan shirye-shirye muhimmanci domin a samu a tsira, a fahimci addini. Ubangiji Ta'ala ya saka kowa da alkhairi.
Amin, amin. To malam, Allah saka alkhairi. Masu kallo, kun ji irin tunatarwa da malam ya mana, da fatan za mu aiki da abubuwan da malam ya faɗa. Allah kuma ya shirya da mu, ya gane da mu addinin mu. Malam, akwai tambayoyi da suka zo mana ta kafafen sadarwa. Za mu fara ansa su, kuma za mu ansa na waya insha Allah. Masu kallo, shirin zo mu kai tsaye ne, kuma layin babu ɗaya ke, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam ce, salamu alaikum warahmatullahi wa barakatu. Ce Maman Rahama ce daga Jamhuriyar Nijar. Da fatan kuna lafiya. Tambaya ta ita ce, ta ce malam, ni ne nake da wurin gyaran gashi da kitso. Shin zan iya ɗaukan mataimakiya wadda ba musulma ba, kuma ya halatta ta yi wa musulmai gyaran gashi da kitso?
To wannan matsala ne da malamai suka yi saɓani a kai.
Na'am.
Shin gashi, wato ko kuma a ce mace al'aura ce ga mata waɗanda ba musulmi ba, ko kuma ba al'aura ba ne ga mata gaba ɗaya, sai iya inda aka keɓance?
Na'am.
Idan muka ce duk jikin mace al'aura ne ga mata waɗanda ba musulmi ba, to sai ya zama na mace wacce ba musulma ba, ba za ta yi musulma kitso ba, domin gashin ta al'aura ne, kamar yadda bai halatta namiji ya gani ba, to haka mace ba ta gani ba.
Na'am.
Sun kawo da yi da Ubangiji Ta'ala da ya faɗi wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna har zuwa ƙarshe, sai ce au nisa'ihinna, kar su bayyanar da adonsu sai ga matansu.
Na'am.
To sai wasu malamai suka ce matansu matan musulmi ake nufi.
Na'am.
Kenan matan kafurai ba za su ga adonsu ba. Kuma adon da ake nufi a nan zina baɗina ake nufi, wato ado na baɗini shine jikin macen ɗin gaba ɗayansa.
Na'am.
Domin duk gaba ɗaya jikin mace ado ne, ko da ba ta sa kayan ado ba.
Na'am.
To shi yasa duk inda aka ce kar ta bayyanar da adonta, to sai a samu wasu sun fassara jikin, wasu ko sai su fassara ainihin ado na zahiri.
Na'am.
Bil haƙiƙa kuma ayan za ta iya ɗaukan hadda na jikin gaba ɗaya, domin sun ce abun nan labisna alwasha la mutajammilatin walakin kay yasunna bihi aljamala wa dhaffarna alghada'ira la li husnin walakin khifna fi sha'ri dalala.
Na'am.
Sun ɗaura tufafi masu kyau, masu zane-zane, ba don ado ba, don su ɓoye adon.
Na'am.
Kenan jikinsu shine ado.
Shi da ado. Na'am.
Sun kitse kansu ba don ado ba, domin kar gashin ya lalace, shi yasa aka kitse shi.
Na'am.
To wasu malamai suka ce auni sa'uhunna ɗin nan ana nufin kawai mata kawai, domin ayan ta yi ta hunna hunna, shi yasa kawai kenan mata gaba ɗaya, don sun ga daga cibiyar mace yin sama ko daga gwiwa yayi ƙasa, ko da ba musulmi ba ne, suka ce ba matsala ba ne, saboda ayan ta ci gaba da wani salo ne, shine ta ƙarisa da wannan.
Na'am.
So abun da ya fi dai a shawara shine don fita daga saɓani, bai kamata ki ɗauki mataimakiya wacce ba musulma ba, saboda wata za ta yi kyaman wacce ba musulma ta taɓa kanta ko kuma ta ga gashinta.
Na'am.
Saboda haka an ɗauko musulma, sai dai illa lura, an ɗauko musulma aka sa yafi. Kuma ko kitso mace za ta yi, ta nemi musulma ta mata yafi akan wacce ba musulma ba, sai dai in ya zama lalura, to wannan kuma za a iya neman wacce ba musulman ba, tunda matsala akwai saɓani a ciki.
Larura kamar idan ba wata
Kamar ba musulma, sai wanda ba musulman ba za ta yi.
Na'am, khairan insha Allah. Malam, tambayar ta biyu ta ce muna aiki da shampo na wanke kai. To wata rana ina ƙara mishi ruwa idan yana da kauri sosai, shin hakan ba laifi?
A to ai bai kamata a ƙara ruwa ba.
Saboda ɗaya
Domin sai dai idan ƙara ruwan bai zai rage masa quality ba. Ita kuma wanda ta zo a mata shampo ɗin, ita bata damu da wani irin mai aka ko sabulu aka mata ba, da wani irin shampo ba ne, kawai ta dai gashin ta yi fes fes. Kuma an ƙara ruwan, lalle zai wanke gashin ya yi fes fes ɗin, ba za a samu matsala ba. To wannan ba za a ce haramun ba ne. Amma in zai rage wa shi shampo ɗin tsaftace gashin, zai sa a yi mata shampo sama sama kuma kuɗi ta biya, to a nan an ha'ince ta, bai halatta a yi ba.
Na'am. Saka alkhairi. Tambayar ta uku malam ta ce na fara sana'ar hannu da kasuwanci, ina so malam ya bani shawarwari da za su taimake ni, kuma a min addu'a na samu albarka a ciki. Ce burina in taimaki addini da dukiya na, kamar yadda Khadija bint Khuwailid ta yi.
To, a farko muna mace ce ko?
Eh, mace.
Muna miki addu'a Ubangiji ta'ala ya sa albarka cikin abubuwan da kika fara na kasuwanci da sana'a. Shawara kuma shine ki kiyaye haramun a kasuwancin ki, karki algush, karki ci riba, karki wani kasuwanci da shari'a ta haramta, ko ki shigo da wani abu na haramun, kuma karki sai da abun da haramun ne sai da shi a shari'ar Musulunci, kamar irin su giya, su kare da mushe da sauran abubuwa da shari'a ta haramta. Abun da ya shafi sana'a kuma, ya zama ita ma sana'a ce ta halal, sannan kuma ki kyautata sana'an, kar ki sa ha'inci a ciki. Yanda aka baki ki yi ɗin nan, haka za ki yi shi, kar ki yi shi yanda bai kamata ba. Sannan ya zama ba a saba alkawari. Shi ma saba alkawari matsala ne na masu sana'a. A ɗauki alkawarin da za a iya cikawa, kar a dinga ɗaukan alkawarin da ba za a cika ba, an san ba za a cika ba. Domin idan mutum ya haka, sai ya shiga cikin hadisin da yake cewa ayatul munafiki thalathun: idza kazzaba, idza haddatha kazzaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza tumina khana. Sai ya shiga cikin alamun munafiki: in yayi magana ya ƙarya, in yi alkawari ya saba, idan an amince masa ya yi ha'inci. Duk wanda ya kawo wani abu ka masa, ko ya ce ka mini kaza, ka min kujera, ka mini abin nan benci, ko wani abu makama, ko ka ɗinka min riga, to ya amince da kai ne ka masa yadda yake so. To duk sharaɗin da ya maka, dole ka bi wannan sharaɗin, saboda almuslimuna ala shurudihim, musulmai suna kan wato ainihin sharuɗan su. Idan an kiyaye haramun a cikin sana'an, sai Ubangiji ta'ala sai ya sa albarka a cikin sana'an. In ba a kiyaye haramun ba, to kuma sai Allah ya kwashe albarkan, kamar yadda ya zo a hadisi, abin nan, albayyani bil khiyari ma la yatafarraqa, wa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima, wa in kadhaba wa katama muhiqat barakatu bai'ihima. Masu ciniki idan suka yi gaskiya a cinikinsu, kuma suka bayyana abun sayarwansu ga yanda yake, gaskiyan yanda yake, in akwai aibi ma ka faɗa, mutum ya siye shi a aibin nasa, ai ya san dai akwai, zai rage masa farashi ne. To sai Allah ya albarka cikin abu. Idan kuma ya zama akwai ƙarya da ha'inci a ciki, to sai Allah ya kwashe albarka. A yi ta kasuwancin ba albarka, a yi ta sana'an ba albarka. So duk kuma abu in aka kwashe masa albarka, to ba za ka ji daɗinsa ba, ba za ka samu yadda kake so ba. To muna fatan ki zama masu gaskiya a kasuwancinki da sana'anki, daga cikin masu amana, masu bayyanar da yadda abun yake a hakika ba tare da an sa ƙarya a ciki ba. Na'am.
To Allah saka alkhairi. Malam ce, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, da Allah, ni ne nake da yaro yana makaranta ta Islamiyya da boko, amma yana yawan mantuwa idan aka koya mishi karatu. Shin akwai wani addu'a, malam, ko wasu ayoyi da ya kamata in karanta mishi domin ya daina mantuwa?
To, babu wata addu'a da muka sani ta zo a hadisi ko Qur'ani ta maganin mantuwa. Amma idan kika ɗaga hannu kika roƙi Allah ta'ala ko a sujjada, Allah ya ɗauke wa yaron ki mantuwa, shi ma ya dinga addu'a, Ubangiji ta'ala yana amsan addu'a. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ubangijin ku ya ce ku roƙe ni zan amsa muku. Saboda haka ko ba wata tsararriyar addu'a ba, in kin tashi addu'an ki sai ki sa yaron a ciki, shi ma kuma ya dinga yin addu'an. Amma ya tabbata Shauku Isa Mai Taimiyya idan yana karatu ya kasa fahimtan wata mas'ala, da kasa fahimtanta ko ta ɗan rikice masa, to sai ya ajiye karatun, sai ya istighfari sau 1000.
Ya salam.
Astaghfirullah, astaghfirullah sau 1000. To kuma ya buɗe sai ya ga alhamdulillah, Allah ta'ala ya fore masa, ya masa ilhama, ya buɗe masa, sai ya fahimta. Wani lokacin ko yana cewa Allahumma ya mu'allima Ibrahima allimni wa ya mufahhima Sulaimana fahimni. Ya Allah mai wanda ka ba Annabi Ibrahim ilimi, ka bani ilimi. Ya Allah da ka fahimtar da Annabi Sulaiman, fa fahamna Sulaiman, Allah ka fahimtar da ni. To kun ga wannan wani abu ne wanda shi yake ga addu'a ne da shi ya tsara ta yake yi. Kai ma in kai irin wannan ko ka tsara naka, babu laifi. Sannan haka nan mutum ya istighfari, ya yi addu'a, Allah ya biya masa wata buƙata, wannan abu ne mai kyau, domin zunubai suna hana amsan addu'a da wuri. To istighfari kuma yana wato kore wannan zunuban, kuma yana kusanto da mutum zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Masha Allah. To malam, na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu warahmatullah. Malam Maryam, barka shigowa cikin shirin fatawa. Alhamdulillah. Me tambayan ki? To muna godiya. Amin ya Allah, amin ya Allah. Amin, amin ya Allah. Amin, amin ya Allah.
Ina gaida malam.
To malam yana ansa.
To, Madalla, mun gode.
Malam Maryam, me tambayan ki?
Ina mishi fatan alheri, gaisuwa ce kawai ni
To muna godiya, Allah saka alkhairi. Masha Allah. To mu kwana lafiya insha Allah. Na malam ce, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Washin ya halatta mace ta gina gida, ta tare ta bar gidan mijinta saboda kunci ya yi mata yawa, Saboda kuma an ce ana so mace ta mutu a ɗakin mijinta, wato ta mutu da aure.
To wannan ai sai da yardar mijinta ne.
Na'am.
Idan mijinta ya yarda cewa ta bar wannan gidan domin ya musu matsi ta koma gidanta, sai ta koma gidanta.
Na'am.
A in ta koma gidanta ta mutu a gidanta ma ɗakinta ne ai ta mutu a ciki. Amma ake nufi gida wanda ya faɗi ana son ta mutu a ɗakinta, ai ana son ta mutu da aurenta ne.
Ƙwarai da gaske.
Yau ya zama tana da aure kuma tana gidan mijinta, ba wai ta yi yaji ko ta fita yawo ba.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
So idan har da yaddansa ne babu laifi don kin gina gida kin koma. In ko bai yadda ba to ki zauna inda ya ajiye ki, shine asali, domin shine shugaba a kanki. Kira ko su illoli da yake hangowa idan kika koma gidanki.
Na'am.
Ko dai ya zamana baya tare da ke 100%, za a iya samun matsala a tarbiyya ko zamantakewa na tsakaninki da shi ko da 'ya'yansa.
Na'am.
Ko kuma kila za ki iya masa gori cewa ai a gidansa yake, a gidanki yake, ba gidansa ba ne.
Na'am.
Kin ɗauke masa wani nauyi.
Na'am.
Ko kuwa ki dinga nuna masa isa ko baki masa gori ba. To in ya hango wannan illolin zai iya hana ki, ya ce ki zauna a gidansa da ya ajiye ki.
Na'am.
In ya faɗi haka kuma wajibinki ne ki zauna a wancan gidan, ki haƙuri, ki riƙe aurenki.
Na'am.
In kuma ya yarda miki shikenan, wannan shine mai wuƙa da nama.
Gaskiya.
Insha Allah.
Insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Abu Fadil, barka shigowa cikin shirin. Alhamdulillah.
Masha Allah, ina yi wa dakta barka da zuwa.
To, dakta yana ansawa.
Madalla, madalla.
Masha
Tambaya ta ita ne.
Na'am.
Kamar za ka ce mutumin da zai yi sallah ne, to sai bai sa sutura a gabansa ba.
Afwan, ka ce mene?
Mutumin da yake sallah sai bai sa sutura a gabansa ba.
Na'am.
Yawa, to kuma an yi maganin cewa idan mutum zai wuce ta gabanka ka yaƙe shi.
Na'am.
To akwai iya a nisan wajen da idan mutum zai wuce ɗin ne aka iya yaƙan nasa, ko ma'ana za ka hana shi, ko kuma babu iyaka?
To.
Ma'ana shi ne saboda idan wajen ya yi nisa mutum zai ji wanda zai wuce ta gaban nasa ne da gudu ya hana shi, ko kuma zai kasance.
To za ka ji bayani ko tambayan?
Yawa, da ya ce kuma a magana ta ƙarshe ne ina yi wa malam fatan alheri.
To malam.
Na fatan daga Kano kuma zai iyo Azare ɗalibin malam Abubakar ya kai. Insha Allah muna wa fatan alheri.
Amin, amin ya Allah. Sai muna godiya insha Allah.
To.
Na mana ciyar salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce malam, me hukuncin namiji da ke ma kansa sutura amma bai wa iyalansa hadda abin nan, hadda sabulun wanki ma baya siya musu, amma shi sai ya dinki a sati sai ya dinki kamar sau bakwai misali. So malam, waya hukuncin wannan mijin?
To wannan gaskiya bai sauke wajibin da Allah ya dora masa ba.
Na'am.
Domin Ubangiji ta ala ce ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim.
Na'am.
So da ka ciyar da dukiya, tufafi, ciyarwa, magani, wurin zama wajibi ne ga abin nan akan namiji yayi wa iyalansa.
Na'am. Na'am.
Allah ta'ala ya dora masa wannan.
Na'am.
Kuma da sababin wannan ne ya zama shugaban su, ba don ciyar da su da yake da tufafi da wurin zama ba, ai bai cancanci ya zama shugaba ba.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka wannan ne yasa ya zama shugaban. Idan bai yi wannan ba to ya bar wani wajibi da Allah ya dora masa.
Na'am.
Allah zai kama shi da wannan, sannan bai zai daraja a wajen iyalansa ba.
Na'am.
Amma idan mutum zai daidai gwargwadon ikonsa ne, liyunfik zu sa'atin min sa'ati man qadara alayhi rizquhu falyunfik mimma atahu Allah.
Na'am.
Wanda yake da wadata gwargwadon wadatansa, wanda bai da shi gwargwadon halinsa. To amma ba za ka zo ka ce kai kana sutura iyalanka kuma baka musu, kana abun nan. Ai wani sahabi ya zo ya tambayi manzo sun ya ce ya Rasulullah, ma haqqu imra'ati ahadina alai, menene haƙƙin matan ɗayan mu a kansa? Yace an tudu imaha zaɗan inta wa taksuwa idza tasaita, ka bata abinci in ka ci, wato matuƙar zaka ci abinci ita ma ta ci.
Na'am.
Amma in talaucin ka ya kai kai ma zaka kwana da yunwa, ta kwana da yunwa, kaga Allah bai zai tambaye ka ba. Kai mata tufafi matuƙar kai ma kana yin tufafi.
Na'am.
Kaga tunda kana yi a sai kana da halin da zaka mata kenan. In kuma zaka tafi tsirara ne ta tafi tsirara, kaga wannan la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, Allah bai zai dora mutum ba sai abin da zai iya yi. To abin da ake buƙata ga namiji shine bayan ya sauke wajibi abubuwa na lalura da buƙata da zai wa iyalansa na ciyarwa da tufatarwa da wurin zama da magani, to ma ana bukatan ƙari shine dinga kyautata musu.
Ya salam.
Abin da bai zama dole ba ma ka dinga yi gwargwadon halinka.
Na'am.
Ai shi yasa maza sun ce Khairukum khairukum li ahli wa ana khairukum li ahli. Wanda ya fi ku alkhairi wanda ya fi kyautata iyali. Yace to ina fi ku kyautata iyali. Kaga sai kai koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan shine zai baka matsayi a wurin su. Kana kyautata musu, sun san kai ba azzalumin su ba ne, kai masoyin su ne, to zamantakewan sai ta yi kyau. Kuma a samu kulawa a gidan, ta kula da gidanka da iyalanka da 'ya'yanka da tarbiyyarsu, kuma duk umarnin da ka bayar zai samu shiga. In ka hana za a bari, amma in baka ba su wajibin su ba, ka zama azzalumi, to za ka samu matsala a zamantakewa. Allah ya sauke.
Amin, amin. Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malama Aisha, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Yau barka ka dai, ina wuni?
Lahiya lau, me tambayar ki, Malama Aisha?
A ina yi ma malam fatan alkhairi tare da gaisuwa, Allah Ubangiji ya ji kan malam.
Amin, amin ya Allah.
Allah ya miki rahama, Allah ya sa ya huta.
Amin, amin ya Allah.
Amin.
To a tashi lafiya, na gode.
To mu ba lafiya. Yawa, to mu gode, masha Allah. Malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ce sunana Fa'iza daga Bauchi. Ina malam fatan alkhairi. Tambaya ta ita ce, ina zuwa masallaci sallar Juma'a, masallacin gurin mata daban ne, ba a cikin masallacin ba ne. So zan iya yin tahiyatul masjid? Na gode, Allah mai da malam gida lafiya.
To tahiyatul masjid ba a keɓance shi ga maza kawai ba, har mata. Tunda maza su ma ce man dakhala masjida falyarka raka'atayn qabla an yajlis. Wanda ya shiga masallaci yayi raka'a biyu kafin ya zauna. To man ɗin nan ta shigar da maza da mata gaba ɗaya. Saboda haka ko mata ne suka zo masallaci, an sunnanta musu su yi raka'a biyu kafin su zauna kamar yadda aka sunnanta maza.
To ta ce malam, wajen matan kamar ba a cikin masallacin yake wakila.
Kila masallacin su ne daban. Kaga so shi ma sunansa masallaci yayi. In ma wani wuri ne a gefe suke sallah, duk dai hukuncin sa hukuncin masallacin, tunda su suna abin nan ne wurin sallan su. Amma in misali masallaci ne kawai wurin sallah, kai kuma ka zo ka ɗan wani abunka a haraba, kaga nan ba za a ce ka yi abun nan ba. Amma yanzu ko da Juma'a ne sahu masallaci ya cika, in ka zo haraba ai kaga za ka yi tahiyatul masjid. Idan haraba ta cika ma har kan hanya jama'a ne, to in ka zo kan ka zauna za ka yi tahiyatul masjid, domin hukuncin wurin hukuncin masallaci. Inda a ce kan hanyar na hukuncinsa ba masallaci wani, sai zama baka da juma'a ma, don dole sai a masallaci. To amma saboda sahu ya zo wurin ya zama masallaci, to sai ka yi tahiyatul masjid, kai raka'a biyu kafin ka zauna. To haka su ma mata in sun zo wurin sallan su.
Ya ce salamu alaikum warahmatullahi, Allah ya kara malam lafiya. Shi malam, me hukuncin wanda ya atishawa a cikin sallah kuma ya ce alhamdulillah? Bari an sa waya Malam Nasir. Malam Nasir, bismillah, salamu alaikum.
Malam Abi, barka da yamma.
Barka, me tambaya kamar Nasir?
An yi lafiya, ina malam fatan alkhairi.
To malam na ansa.
Sannan ina bara yin a taimaka min da addu'a, goben Allah ya kai mu za a yi min operation.
Subhanallah.
Malam ya sa da addu'a.
Subhanallah.
Allah ya sa ya sa'a. Allah ya sa ya
Allah baka lafiya Malam Nasir. Malam zai maka addu'a insha Allah ta'ala. Na'am, yawa, insha Allah. Na'am. Ya ce salamu alaikum, Allah malam, tambayan wannan mai atishawa ce alhamdulillah a cikin sallah.
Wa cikin sallah?
Eh.
A cikin sallah ba za ka faɗa ba.
Na'am.
Don akwai hadisi, inna fi salati la shughla.
Na'am.
Ita sallah tana da wasu ayyukanta, su kawai ake son kai. Amma idan yayi sallansa bata ɓaci ba.
Na'am.
Misali kamar wanda ya ji an ambaci manzala sallallahu alaihi wasallam a cikin sallah sai ya ce sallallahu alaihi wasallam, sallansa bata ɓaci ba. Amma kuma ba muhallin yin hakan ba ne. Abinda ake so ya ci gaba da sallansa, amma in yi bata ɓaci ba, saboda sallallahu alaihi wasallam da alhamdulillah ba magana ba ne, zikiri ne kai. Wannan bai zai bata sallah ba. Abinda ke bata sallah shine kalamun nas. Inna hadhihi sala la yasluhu fiha shay'un min kalamin nas. Manzo sun ce sallan nan ba wani abu da yake inganta a cikin maganan mutane. To kaga mai atishawa kafin ya shiga sallah ne ko bayan ya gama, shine ake umurtansa idan ya atishawa ya ce alhamdulillah, wanda yake jinsa kuma ya ce masa yarhamukallah, shi kuma ya ce yahdikumullah subhanakum. Amma idan an shiga sallah to ba za a yi ba. Na'am.
To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Mahmud, salamu alaikum.
Alaikum salam. Malam, na gajiya.
Lahiya lau Malam Mahmud, me tambayan ka?
Ya. To malam, tafiya ne kawai da kuma muna fata Allah mana malam gidan lafiya.
To amin, Allah saka alkhairi.
Yawa, na gode.
To muna godiya insha Allah. Malam ce salamu alaikum warahmatullah. Najib daga Yobe ya ce malam, mai hukuncin wanda wansa ya saka shi a shago yake ɗaukan kuɗi fiye da yadda aka yanka masa ya ɗauka?
Ya hukuncinsa maha'inci ne.
Subhanallah.
Ya yi amana ne aka bashi.
Na'am.
Tunda an baka amana ya kamata ka riƙe iya abin da aka ce ka ɗaukan nan shine za ka ɗauka.
Na'am.
Ubangiji ta ce inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha.
Na'am.
Allah umarce ka ka riƙe amana har ka mero mai shi.
Na'am.
Manzon sama ya ce addil amanata ila man itamanaka wa la takhun man khanaka.
Na'am.
Ka riƙe amana ga wanda ya amince maka, kar ka ha'inci wanda ya ha'ince ka. Wanda ya ha'ince ka ba a yadda ka ha'ince shi bare wanda ya maka alheri ya zo ya tsora ka a shago don ka ci abinci. In abin da ake baka baya isan ka, sai ka yi bayani kana buƙatan ƙari, in ya ƙara maka shikenan, wannan halal malak.
Sahih.
Ko ta buƙata ta tashi maka kana son a taimake ka, sai ka masa bayani wannan halak ne, amma ƙarin da kake ɗaukan nan wannan ha'inci ne, Allah ta'ala zai kama ka da wannan.
Na'am.
Sai ya ji tsoron Allah ya daina.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam, ina wuni.
Ummul Khair, barka shigowa. Me tambayar ki?
Ni ban da tambaya, tambaya na ta shine wai da Allah malam ɗan Bauchi ne da gaske?
To zaki ji bayani insha Allah.
To sai na biyu kuma ina son malam da Allah ya mun addu'a.
To insha Allah. Za a yi To Allah saka alkhairi.
Ni da saurayi.
Allah ya taimaka.
To wanda ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, me hukuncin zama da mijin da bana son danginsa sakamakon su ma ba sa sona?
Ai to wannan kam auren ku yana nan. Abin da ya zama wajibi shine ku sulhunta.
Na'am.
A samu a fahimci juna. Ana samun irin wannan matsalolin da yawa.
Na'am.
Sai dangin miji ya zama ba sa son mata, ko dangin mata ba sa son miji.
Na'am.
To amma wani lokacin matsalan su ne, wani lokacin kuma ba matsalan su ba ne, mummunan fahimta ne. Idan matsalolin ku ne ku gyara. Me yasa dangin mijinki ba sa son ki? Kila ba kya kyautata musu ne, ko ba kya daraja su, ba kya musu ladabi, kina musguna musu, kina nuna musu isa, kin kekkene gidan gaba ɗaya. Wani dan uwansa bai isa ya zo ba, in ya zo ma da ɓacin rai zai koma. Ai dole su ji ba sa son ki.
Kwarai da gaske.
Amma in kina kyautatawa za su so ki.
Na'am.
Kai kuma dangin mata ka ba ta son ka, kila baka kyautata musu. Sun zama iyaye surkunaye, akwai zumunci a tsakaninku.
Na'am.
Sai ya zama kawai kai baka damu da su ba, za a yi mutuwa baka je ba, rashin lafiya ba gaida mara lafiya, za su buƙaci taimako ba za ka taimaka ba, ko kila kana musguna wa yasun ne, duk dai wannan. To kun ga in matsalar naku ne sai ku zauna ku fahimci juna.
A magance. Na'am.
Auren ku yana nan, amma a magance wa'annan matsaloli.
Na'am.
In kuma haka kawai ne, wani lokacin matsalolin surkunaye ne, haka kawai sai su ce ai matan nan ta mallake shi, ta ma ai ya kasa ƙara aure, ba ka gani abin da yake mata, ya sai mata dan atamfa don ya daɗaɗa mata, sai ya ce "Ah, ta mallake shi ai." To haka kawai sa mata ƙahon zuƙa. To kaga wannan kuma matsalan su ne, su suke buƙatan nasiha.
Na'am.
Wani lokacin wani dangin kuma yana iya ƙoƙarin sa shi mijin, amma dangin matarsa sai su raina masa. Wannan duk ana samun irin wannan matsalolin. Ai bai mana kaza ba, bai wannan ba laifinsa ba ne, kila ya iya ƙoƙarin abin da zai iya yi. To wannan kuma su suke buƙatan nasiha. To ku zauna ku ga ta ina matsalan take, sai a gyaro ta ta wannan wajen. Amma aure kan yana nan.
Na'am. Khairan insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Salam Malam Ali, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Barka da ina gaishe da malam.
To malam yana ansa. Me tambayar ka Malam Ali?
Sannan kuma ina mana gaisuwa da azumi malam.
To muna godiya.
Masha Allah. Tambaya na shine kamar yanzu nan malam za ka samu wasu mutane akwai masallaci yana da nisa da wurinsu.
Na'am. Na'am.
To amma idan suka ji an kira sallah kuma an kabbara sallah a wannan masallacin, sai su riƙa amfani da masallacin da ke da kwai kusa da su.
Na'am.
Suna bin jami'in wannan masallacin.
Na'am.
To ya wannan ɗin sallar su take?
To zaka ji bayani insha Allah. Ko tambayan?
Eh malam, a wannan ita ce na biyu.
To insha Allah zaka ji bayani. Malam, akwai Malam Abu Fadil da ya tambaya akan cewa a mutum ne yake sallah ba tare da sutura a gaban shi ba. Wani irin nisa ne da a ce idan mutum zai wuce a gaban ka ka hana shi wucewa sauransu.
Ya kamata. Ka hana shi,
To wani irin nisa ne ya kamata mutum ya kiyaye kai bari a wuce din?
To kamar yadda za mu gane nisan da hadisin da ya kawo, duk da cewa ya fassara shi da wata irin fassara.
Na'am.
Hadisin Abu Dhar cewa idan mutum ya zo wucewa gaban ka, manzo sun ce ka ture shi.
Na'am.
Ya ce fa in aba falyuqatilhu.
Na'am.
Idan ya ki kuma, wato ya tunkuɗe shi da ƙarfi, amma shi ya fassara shi ya yaƙe shi. So duk malamai sun ijma'i wannan fassaran wannan hadisin ba na yaƙi ba ne, ba ce ka ɗauko wani makami ka yaƙe shi ma.
Na'am.
Abu Zar ɗin shi ya fassara shi, rawin hadisin ya fassara shi da kansa.
Na'am.
Da mutum ya zo, wani ya zo wucewa wani sai ture shi kaɗan.
Na'am.
Da ya sake dawa ya ƙi, sai ture shi da ƙarfi. To shine abin da ake nufi.
Na'am.
So tunda aka ce wanda ya zo wucewa gaban ka ka ture shi, to a sai gaban ka ɗin iya inda zaka iya ture mutum ne.
Na'am. Na'am.
Shi yasa maza sa inda ya sa sutura yana sa a gabansa ne, tsakanin suturan da inda zai sa goshinsa mamar rusha.
Na'am.
Yanda akuya za ta wuce.
Wuce, na'am.
Ka kenan daga inda za ka kafa goshinka, in ka wuce gaba kaɗan, nan ne muhallin sutura.
Na'am.
To sai ya zama duk wanda ya wuce ta can gaba, to baka da alaka da shi, domin an ce ka ture shi. To in dai ka miƙa hannunka haka ba za ka iya ture shi ba, to ba gabanka yake ba.
Na'am.
Kuma ba a ce ka tattaka ka tafi ka je ka bi shi ba.
Bi shi ka
In kai haka ka shigo da wani aiki wanda ba cikin sallah.
Na'am.
In ka yi shi da yawa kuma sallan ka ta ɓaci.
Ɓaci, na'am.
Saboda ko tattaki ne in kai da yawa ka cikin sallah, sallan ka ta ɓaci. Shi yasa hatta cike sahu, mafi yawan malamai suka ce kar ka wuce sahu biyu.
Na'am.
Misali, sahun gaban ka akwai, can akwai, to sai ka wuce na gaban ka tafi can. Amma in ya kai uku ka bari, sai dai ka rage.
Na'am.
Sai ka yi taku biyu uku, ka rage abun. Bayan ka yi raka ɗaya sai ka sake cikatawa, domin kar ka wani aiki mai yawa wanda ba a cikin jinsin sallah.
Na'am.
To idan ka ce za ka je, zai wuce can gaban ka, za ka je can gaban ka, ka je ka ture shi, za ka iya ɓata sallanka. To saboda haka kenan ya zama gaban ka ne inda za ka iya ture shi.
Na'am.
To in ya wuce shi ne ya wuce ta gaban ka, in kuma can gaba ne, to ka bar shi ya yi harkokinsa.
Na'am.
Amma ka sa sutura saboda shi mai wucewan ya gane ina ne daidai gaban kan.
Na'am.
Kaga in ka sa sutura ka nuna nan ne baka son a wuce, to an wuce ta can shikenan, ba matsala bane. In baka sa ba kuma, to mai wucewan zai kasa gane ta ina ne, kila zai wuce ta gaban ka din yadda zaka iya ture shi, kaga bai yi ba. To shine hikiman sa sutura.
Na'am.
Na'am.
To malam, laifin rashin sa sutura din misali?
Eh, to mustahabi ne sa sutura, malamai ba su wajabta shi ba, amma dai yana da kyau. Sai dai wucewa gaban mai sallah kan laifi ne.
Na'am.
Domin har ya zo a hadisi, manzo sun ce da mutum ya san abin da zai ɗauka na zunubi, da ya tsaya 40 ya jira ya fi masa. To 40 din maka ce shekara 40 ko kwana 40 ko awa 40, kaga yana da ka jira ya fi maka akan ka wuce a gaban mai sallah.
Kowanne a cikin 40, ko awa 40 aka ce.
To kaga ko awa 40 ne ai tana da tsawo.
Gaskiya ne.
To shi yasa aka ce idan mutum ya zo ya wuce a gaban mai sallah ya yi laifi. Shi kuma mai sallah in ya zo ya bijiro da ita inda za a wuce, ya yi laifi shi ma.
Na'am.
Amma ka zo kana sallan ka inda ba a wuce, sai wani ya zo ya wuce, to shine mai laifin, ba abin nan ba kai ba.
Na'am.
Yawa, so kowa dai yana da nasa, sai mutum ya kiyaye.
Na'am.
Insha Allah.
Malam Ali, Malam yake tambaya akan waɗansu akwai masallaci kusa da su, ba sa zuwa masallacin, sai idan an tada sallah sai su dinga sallah daga sautin da suke ji juwa daga wannan masallacin.
A wannan ina.
Na'am.
Ai manzo suna cewa la salata liman faridin khalfa saf. Babu sallah ga wanda yayi sallah shi kadai a bayan sahu a masallacin yake fa.
Masallacin ma, na'am.
Shi kadai a bayan sallah, to ya ga wanda daga gidansa ko shagonsa yake bi? Wannan ya zama bai yi bi jam'i ba, bai yi sallah shi kadai ba, yana tsaka tsaki kenan kawai. Ka je masallaci a yi jam'i da kai, in baka samu ba kai sallan ka kai kadai, amma ba za ka zo daga nesa don kana jin speaker ko daga gidanka ko shagonka ko wani fili, baka zo inda sahu yake ba ka ce za ka yi sallah. Ba a yin haka.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malam ta ce, malam, ina sha'awar kwalliya amma mijina baya so. Duk sanda na yi kwalliya domin na ta burge shi sai ya fusata. Sai fusata yake, alhali da kwalliya ya gani ya so ni, yanzu kuma ya hana ni nishaɗin wannan adon. Malam, me ya fita?
Ai to gaskiya wannan miji yana buƙatar nasiha.
Na'am.
Kwalliya dai, ka hana mace kwalliya, ai ka hana ta rabin jin daɗin rayuwanta.
Subhanallah.
Har Ubangiji ta ala ke cewa aw man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghayr mubin. Kaga mata ake magana wanda aka tashe su a cikin ado, tun suna yan ƙanana ake musu kwalliya, abun yana burge su. To yau sai ka zo ka ce ka hana mace kwalliya ko ba ka son kwalliyanta, ai ka cire mata jin daɗin rayuwanta. Kuma tana yi ne don ta burge ka fa. Akwai abun da ya fi ma mace a ce ta yi don mijinta.
Allah sarki.
So wannan mijin yana buƙatan nasiha. Wakila ya fahimci addini bai bai, kila yana ganin kwalliyansu ma kamar wani abu duniya ne kawai, fara shaƙatawa. To ba haka bane. Qul ma harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi wa tayyibatin. Saboda ba a haramta ba. Su mata da aka ce ma za su iya sa alhariri, su kuma maza aka haramta musu, ai saboda su iyayen kwalliya ne. Aka ce za su iya sa abin nan zinari, su yi ado da zinari, amma aka haramta wa maza, ai saboda su an san abun yana ransu, kuma abu ne rabin rayuwansu ne, sai aka halatta musu wa'annan abubuwa ne. Ai matar ka kam in ba ta yi ne za ka yi faɗa da ita, me yasa ba kya kwalliya? Domin kar ka je ka ga wata ta kwalliya a waje ta burge ka, amma tana yi kuma ka ce ba ka so ko ka ɗaure fiska. Gaskiya kana buƙatar nasiha. Irin wannan mazajen suna buƙatar nasiha. Abin da kike daidai ne, nasiha zaki wa mijinki ko ki haɗa shi da wanda zai masa nasiha.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Shi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina malam fatan alkhairi. Shi malam, me hukuncin sallar da mace ta yi a sawun kafanta a waje?
In dai duniya ne, sallansa ta yi, sallan ta yi. Ko da ma ƙwabri ya bayyana ba da saninta ba, sallanta zai yi, domin akwai al'aura mughallaza, akwai mukhaffafa. Mughallaza in ta bayyana to sallah za ta ɓaci.
Ita ce kaman al'aura gaba da baya, ko mace ne a ce cikinta bata rufe ba ko wani abu. Akwai mukhaffafa, kaman gaban da suke bayyana lokacin aiki. Yanzu mace tana aiki, hannunta nan, zira'inta zai bayyana, kwabrinta zai iya bayyana da ko wuya.
Ƙwarai da gaske.
To wannan in ya bayyana a sallah, ba za a ce babu sallah ba, amma dai ba a son a bayyana shi. Yana daga cikin abin da ya wajaba a rufe. Amma zai bata sallah in ya bayyana? Bai zai bata, ballantana dun duniya can kasan kafa. Don ya bayyana bai bata sallah ba. Amma dai abin da ake so mace shine ta rufe jikinta daga sama har ƙasa.
Ƙasa, na'am.
Zaninta ta kunce shi ya rufe har kafafuwan nata ne. Haka ake buƙata. In wani abu ya bayyana lokacin sujjada ko zama, wannan duk ba matsala ba ne, sallanta yayi.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Ta ce, assalamu alaikum malam, na nemi saki a wajen mijina kuma ya sake ni. Ya idda na yake? Kuma ya bani kuɗin idda ban amsa ba. To malam, ina da laifi?
To me kuɗin idda? Ina ba ta kuɗin abinci ke da ida kuɗin abinci ne. To ba laifi ya baki wani abu don ki je ki riƙe kanki lokacin da kike idda din, tunda kila yan saki na ɗaya ne ko na biyu, ai asali shine ki zauna a gidansa. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujna illa an yatina bi fahishatin bayyina. Saboda haka sai baki wannan kuɗin, ba laifi ki karɓa. In karɓa da kika yi kuma ba laifi ba ne shi ma, domin haƙƙin ki ne kika saryar. To amma ya zaki idda? To ke ɗin wace irin mata ne kafin a san zaki idda? Mace ce wanda take al'ada ko wacce ba ta al'ada, mai ciki ne ko mara ciki? Idan kina yin al'ada, to zai kin al'ada sau uku, saboda Ubangiji ta dace wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata quru. Mata da aka sake za su zauna ba za su yi aure ba har sai sun yi tsarki uku ko kuma al'ada sau uku, shine haila. Idan kuma ba yin al'ada saboda tsufa ko saboda yarinta, to wata 3 ne. Wallahi ya izna min al-mahidi min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhurin wallahi lan yahidna. Wanda suka ɗebe tamanin haila saboda tsufa, iddan su wata 3 ne, da kuma wanda ba su fara haila ma. Ko kuma ya zama mai ciki ne ke, idan ciki ne kuma, to lallai sai kin haifi wannan cikin kafin abin nan, kafin iddan ke kare. Saboda Ubangiji ta dace wa ulatul ahmali ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Masu ciki iddan su shine su sauke cikin, ko bari ta yi ta gama. In yan biyu ne kuma, in ta haifi ɗaya ba ta haifi ɗaya ba, ba ta gama ba sai ta haifi ɗaya. Shine ma'anar ta sauke cikin ta kenan. Na'am.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ina ma fatan alheri.
To muna godiya, Malam Abubakar. Me tambayan ka?
Muna jin mana Abubakar gari Mutar.
Na Malam Abubakar, me tambayan ka?
Tambaya na shine ina salat abin nan, salatin Ibrahimiyya.
Na'am.
Ko salati abin nan, Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. To a cikin wayan nan salatai guda biyu wannan, wanne ne mutum wanda zai yawan yi a kowane rana?
To insha Allah. Za ka ji.
Kuma ina malam fatan alheri, ina neman addu'a a gare shi.
To insha Allah an saka.
Allah ya taimake mu. Allah ya mai da shi gida lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba mu ilimi mai albarka.
Amin amin, muna godiya malam.
Allah ya ƙara gida lafiya malam.
To mu kwana lafiya, alsaka alkhairi. Malam, wannan malama Hafsa daga Jamhuriyar Nijar take ce, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, ina jinin al'ada kwana 3 sai ya ɗauke. Sannan da fatan masu kallo su daina kira ta layin WhatsApp, ba layin kira ba ne, su kira ta ɗayan layin. Ta ce, malam, nakan yi kwana 3 sai ya ɗauke, sannan kwana guda sai kuma ya sake ɗaukewa, sai ya sake dawa. To malam, ya ibada na zai kasance?
To wannan ya danganta da kwana nawa kike yi.
Na'am.
In iya kwana 3 dama kike yi, in ya ɗauke kwana 3 kin gama al'adanki.
Na'am.
Daga baya bayan kwana 1 in ya dawo, to wannan ba za ki saurare shi ba, za ki ci gaba da al'adan ibadanki. In kuma misali ya wuce kwana 3, kamar a ce kwana 7 kike ko kwana 6, sai ya zo kwana 3 sai ya ɗauke, to za ki wanka. Bayan kwana 1 in ya dawo sai ki dakatar, za ki cikata kwanakin al'adanki.
Na'am.
Saboda haka in ya sake yankewa ma shidan bai cika ba sai ya cika, to nan ne za ki ce to kin gama, daga baya ba za ki saurare shi ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka za ki tsaya a kwanakin al'adanki tukunna.
Na'am.
In karuwa ya yi har sai ya maimaitu sau 3, sai a ce to al'adanki ya canja ne.
Na'am.
Amma ba haka ba, za ki tsaya kamar yadda maza su ake cewa abin nan, da'i salata al-ayyama qadar al-ayyam allati kunti tahidina thumma ightasili wa salli.
قدر الأيام نعم. وصلي.
Saboda haka iya gwargwadon kwanaki al'adanki, gwargwadon da zaki bar Sallah.
Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malam Abubakar, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Gajiya da muna kwana.
Alhamdulillah. Malam Abubakar, me tambayan ka?
Ya. Kai tambaya na, akwai lasti kun an yi magana kan riƙe jariri ne fitsari.
Na'am.
Eh, kuma fitsari a jiki. Eh, ko da yawan fitsari da alwalanka.
Na'am.
Kana da alwala.
Na'am.
In yi fitsari, ruwa kawai za ka samar, ba sai ka sake alwala ba.
Na'am.
Shi ne ba fahimci maganar din ba.
To za ka ji ƙarin bayani insha Allah.
To, tambaya na na biyu kuma malam, akan maganan malamai da yadda ake tsayawa, wanda yadda mutum yake tsayawa bayan su. To na ji ana wasu malamai suna magana kan cewa tsayuwa a bayan mutum ko kamar dubai da sauran sauran bai da kyau. To na ga yawancin malamai kuma ana in suna wa'azi ana sa ko masu tsayawa bayan su.
Tayyib.
Irin yan agaji da sauran su hakan. To shi ne ke son a min ƙarin bayani akan wannan.
To za ka ji bayani insha Allah ta'ala. To mu kwana lafiya insha Allah. Malam ce, malam da Allah me zan yi, ina so in haddace Alƙur'ani, me zan yi ya taimaka mu?
Ƙoƙari za ka yi. Alƙur'ani ba haddace shi cikin sauƙi.
Na'am.
Saboda haka za ka tashi ka tsaya kai ta addu'a, Allah ya taimake ka.
Na'am.
Ka samu malami wanda zai dinga baka gwargwadon abin da za ka iya haddacewa.
Na'am.
Sai ka zo sai ka karanta masa ya ji daka, sai ya sake ƙara maka. Wanda ka haddace kuma kullum ka dinga biyawa, kana biyawa, a hakan insha Allah sai kaga kayi nasara.
Na'am.
Amma sai an zage damtse sosai.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam Abubakar ke tambaya akan cewa idan yaro jariri ya ma mutum fitsari kuma mutum ya riƙe jariri ya fitsari kuma yana da alula, ba sai ya sake alula ba. Ya neman ƙarin bayani, za mu amsa ba sai mu.
To, ba
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Malam Amina, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Yawa.
Me tambayan ki? Alhamdulillah.
Yawa, tambaya ta malam shine.
Na'am.
Zamantakewa na ne akan aure.
Na'am.
Hello?
Malam Amina, rage sautin TV, ki dinga jin mu ta waya ba ta TV ba.
Ina jin ku malam.
Ta waya, ki rage sautin TV.
To.
Types.
Bari zaki.
To.
To.
Na'am.
Ina jin ku malam.
Yalla, na'am.
Malam, ni ce miki ne. Irin matsala irin zamantakewa take shiga.
Malam Amina, daga sautin ki muji da kyau.
Ina ga tana tsoron mijin ne.
Eh, ina ko mai gidan yana kusa ne.
Jinta ne.
To Malam Amina, sai a ko a turo ta WhatsApp idan ina ga motsin yana kusa ne wala. Malam, wancan mai alula da kuma ya riƙe jariri ya mishi
Ok. To ai kamar yadda aka faɗan da yadda ya fahimtan haka ne.
Na'am.
Yawa, don jariri ya yi mutum fitsari ba za a ce alwalansa ta warware ba.
Na'am.
Sai dai ya wanke fitsarin ko ya yayyafi, kamar yadda ya zo a hadisi, yughsalu min bawli jariyati wa yurashu min bawli sabi.
Na'am.
Idan ya mace ne za a wanke, idan kuma yaro ne namiji jinjiri bai kai ya ci abinci ba, to za a yayyafi, amma yayyafawan za a jika wajen ne, shine ma'anan yayyafawa.
Na'am. Na'am.
To wannan bai zai ba wai yayyafa sama sama, a to wannan akwai alamun abu, akwai na maro inda ruwa bai taba ba.
Ba kawai Na'am.
So za ka zuba ruwa ake nufi.
Na'am.
So sannan idan mutum haka ta faru da shi bai sake sallah ba, wannan ba wai yaro ne kawai ba.
Na'am.
Duk wata najasa da ta taba jikin mutum bayan yayi alwala, to alwalansa na nan.
Na'am.
Kawai najasan zai wanke.
Za a wanke, na'am.
Idan za a je a jefa mutum cikin masai ya fito, sai ya wanke kawai baya din, amma alwalansa kuma tana na, bai taba alwalansa ba.
Na'am. Na'am.
Saboda haka ba ma wai sai fitsarin yaro ba, kowace irin najasa, ko ka taka najasa a hanyar masallaci, sai ka wanke kawai, shikenan ka je kai sallanka.
Na'am. Na'am.
Taba najasa ba warware sallah, fitanta ne yake warwarewa.
Na'am. Masha Allah. Assalamu alaikum warahmatullah. Malam Maryam, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Lafiya. Barka dai malam.
Barka dai Malam Maryam, me tambayan ki?
Ya gari. Tambaya na kai tsaye malam, ni ce nake riƙe da marayu.
Na'am.
Tun suna ƙanana tun daga yaye.
Na'am.
To yanzu sun girma, sun kai irin shekara 14 zuwa 15.
Na'am.
Yawwa, to malam, akwai ƙannensu Wanda suke ƙasa da su.
Na'am.
Ya ƴaƴana kenan.
Na'am.
Ba na bambanta tsakaninsu, duka na ɗauke su tamkar ni na haife su.
Na'am.
So wani lokaci yaran yanzu sun girma, in na sa su abu haka suna irin kamar in na ce, a taƙaice dai bari in yanke maka, jiya na sa ɗaya daga ciki uniform na makaranta ne suke wankewa na ƙannensu za su wanke, sai ya ƙi ya wanke na ƙaninsa, har ya kai ga tun ina ɗaki sai na ji suna faɗa, sai na fita na ce mene, sai ce ya ƙi ya wanke masa ne. Sai na ce haba, me yasa ba za ka wanke ma ɗan uwanka ba?
Na'am.
Da raina ya ɓaci ya ƙi, sai na dawo ɗaki, bayan ya shigo sai na kama shi na mammatse shi, na ce kai, idan ana mugunta lokacin da kake ɗan ƙarami gaba ɗaya wanke maka ake, yanzu ka girma ka kai minzalin da ya kamata kai ma ka tallafa ma na ƙasa da kai, amma kuma ba ka so ka yi. To da na yi hakan ɗin daga baya sai na ji irin ban ji daɗin yadda na yi maganan ba.
Na'am.
Gaskiya raina ya ɓaci. Sai ina ga kamar ko a zuciya na nake tunanin zai kamar ko a'a na goranta masa ne ko wani abu. Dai hankali na irin bai kama da maganar da na yi ba, sai na koma irin ina irin jimami akan irin maganar da na yi kawai.
Na'am.
To shi ne nake so a ƙara mini haske akan hakan. Ni kuma irin na nuna kamar dukansu nawa ne, tun da kai kana ƙarami an maka, yanzu ka girma ƙanninka kafin su kai minzalin da za su ya kamata kai ma ka yi balantan kawai ban ce ka wanke kayan su ba, uniform kawai.
Na'am.
Fi sabilillahi ka yi, kar ka manta fa kai ma an yi naka, yanzu sai ka yi na ƙanninka kai ma.
To shi kenan malama, za ki ji bayani insha Allah. Tambayar ta fita insha Allah. Malam Abubakar ke cewa an ce ba a so mutum ya tsaya a bayan wani, amma ya ga wani lokaci wasu malama suna karatu akan sanya masu gadi a bayan su kamar agaji da sauransu. Malam ya tarihi.
To tsayuwan ya danganta da wace manufa aka yi shi.
Na'am.
Hadisi ya zo, alladhi yuhibbu an yatamathalahu ar-rijalu qiyaman falyatabawwa maq'adahu minan nar.
Na'am.
Wanda yake son a dinga tsaya masa ya tani wurin zaman sa a wuta.
Na'am.
Saboda asalin sarakuna na da, mutum da ya zo ya zauna sai ya jera mutane a rana suna tsaya masa kamar wani bauta masa suke yi.
Na'am. Subhanallah. Subhanallah.
Suna tsaye ba za su girgiza ba cap, suna tsaye.
Na'am.
To akwai azabtarwa a cikin wannan abu. So amma tsayuwa a baya da niyan gadi ko ba da wata kariya ba zai zama daidai da irin wancan tsayuwa, don wancan tsayuwa ne kawai na nuna isa.
Ƙwarai da gaske.
An tsaya nan nan an tsaya kawai na nuna isa.
Na'am.
Amma za a zo a tsaya bayansa ko wani abu zai yi saboda matsayinsa shugaba ne shi, misali shugaban kasa ko gwamna ko wani malami, ana ganin in ba a tsaya kusa da shi ba wani ma zai zo ya ture shi ko wani ya zo ya masa abin da bai kamata. Kaga wannan ya tsaya ne kamar yana gadin sa.
Na'am.
To akwai bambanci a tsaya ana gadin mutum ko ana tsare shi da kuma a tsaya domin nuna isa.
Na'am.
So irin wancan wanda shi yake faɗan bana ganin zai shiga cikin wannan hadisi.
Na'am, to Allah saka alkhairi.
Amin.
Malam shi kuma Malam Abubakar yake ce a kan maganar salatul Ibrahimiyya da kuma Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, mutum da yake so ya da yawa wanne zai yi?
To dukkan su ya halatta kai.
Na'am.
Salati Ibrahimi manzala sa suna ne ya koyar da shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.
Na'am.
To wannan salatin da irin da sigogin da ya zo na riwaya hadisai ingantattu, babu wani salatin da ya fi shi a duniya.
Na'am. Na'am.
In ka yi shi shi ya fi. Amma wancan da ka faɗan ma Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, shi ma ya yi, domin ya daidai da ya lazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sannan kuma magabata suna yi, domin yanzu idan ka ɗauki hadisin abin Sahih Bukhari da Muslim, duk inda aka ce qala Rasulullahi zaka ji an ce sallallahu alaihi wasallam, kuma babu shi a ba salati Ibrahimi ba ne. Wannan shi kenan sai ana iya yin irin wannan salatin. To ko shi din ka ɗauka ka dinga yi sallallahu alaihi wasallam ko Allahumma salli ala Muhammadin wa salli, kai tayi kai wa manzala sallallahu salati. Amma fa wancan Ibrahimin kuma shi yafi. To in kuma a sallah ne, a tahiya, ƙarshen tahiya, to Ibrahimi za ka yi, ba za ka yi wancan ba, saboda manzala ya koya wa sahabbai yanda za su masa salati a sallah, kuma ya koya masa salati Ibrahimi. To kaga wannan an ƙayyade shi a wannan wajen, to ba za ka sa wani daban ba.
Na'am.
Na'am.
To malam, tambayar Malam Maryam take magana akan ta riƙe da marayu. So marayu kuma sun tasa, sai ake magana wanki, taimaka ma ƙannensu da sauransu. Ta faɗi waɗansu kalamai da damunta, tana ganin cewa ita kuma ta faɗa da niyya mai kyau.
Haka dai.
Su malam, wani taliki za ka wannan?
Wallahi wannan babu wani matsala, domin a nan ba gori ta yi ba, nasiha ta yi.
Kai yanzu da ba a wanke maka zaka kai haka, ka wanke wa ƙaninka, kai ma an maka, kai ma ka yi wa na ƙasa da kai.
Na'am.
Wani ai koya masa tarbiya ake yi, ta koya masa tarbiya akan ta bashi bata masa wannan ba, a bashi ya ki wankewan, to ba gata aka masa ba, domin in ya tashi zai ga illan wannan abu.
Na'am. Na'am.
Kuma ana zan yi nasiha, akwai wanda suke ganin cewa idan marayu suna ƙarƙashin su ba a dukan marayan ko ba za a tsawata masa ba, to ai sai ya tashi wawa, sai zo mara tarbiya.
Na'am. Na'am. Ƙwarai da gaske.
Cewa akai kar a cutar da maraya, amma ba a ce kar a masa ladabi ko kar a masa tarbiya ba.
Ladabtar da shi. Na'am. Na'am.
In ta kama duka ki buge shi, in dai na ladabtarwa ne yana da kyau, don zai masa tasiri nan gaba, zai zama mutum. Kina son ki mai da shi mutum.
Na'am. Mm.
Tsawatarwa za a tsawata masa, amma ba ana nufin na walakanci ne ake nufin kada a yi.
Na'am.
Kar a cutar da shi, kar a walakanta shi, kar a buge shi da zalunci ko wani abu.
Na'am.
Wannan shine abin da musulunci ya hana, amma bai hana a yi wa maraya tarbiya ba.
Na'am.
Saboda haka malama, abin da kika yi wannan nasiha ne kika masa, ba gori ba ne, kuma a mahallinsa kika yi.
Na'am.
Abu ne yake yayi kike neman ki nuna masa ya kamata ya kika ka masa wannan misalin.
Ya salam. Na'am.
So babu wani damuwa.
Na'am. Wannan ta ce salamu alaikum warahmatullah, ina miƙa saƙon gaisuwa zuwa ga malam da ma uwa musulmai baki ɗaya. Ta ce tambaya ta ita ce, idan mace na cikin yanayi na janaba za ta iya shayar da yaro? Janaba ba na jini ba, ma'ana na kwanciyar aure.
Babu wani matsala.
Na'am.
Ai wasu ne suke ganin wai mace na da janaba ba za ta shayar da ɗanta ba. Babu dalili akan wannan.
Subhanallah. Na'am.
Tana al'ada ma tana iya shayar da ɗanta, ballen tana janaba.
Na'am.
Ai janaban kan ba a zahiri yake ba, za a gan shi a jikinta ne, zai bayyana a jikin nononta ne ba.
Abadan. Abadan.
Saboda haka za ta shayar da ɗanta.
Na'am.
Yawa, daga ba ta yi wankanta ba, dole wai sai ta yi wanka ba.
Na'am.
Kamar yadda tunda in tana al'ada take shayar da ɗanta, to haka in tana da janaba ma za ta iya shayarwa.
Na'am. Na'am.
Ba dalilin da ya hana.
Malam ce tambaya ta ita ce irin frame masu sunayen Allah ko karatun Alkur'ani da ake sawa a falo ko ɗaki don ado, shin babu laifi a cikinsa?
Ba na ganin akwai wani laifi, don ƙila yana iya zama nasiha ko tunatarwa.
Na'am.
Ayatul kursi ko ka karanta ma'ananta, ko wani addu'a subhanallahi, da ka karanta ma ka ce subhanallahi, zai ƙara tunatar da kai wani nau'i na zikiri ko wani abu.
Mm. Mm. Allah. Na'am.
In dai da wannan manufan aka yi ba laifi.
Na'am. Mm. Na'am.
Amma in za a yi walakanta wa'annan allunan, to wannan bai halatta ba, saboda suna ɗauke da ayoyin Alkur'ani ko ambaton Ubangiji subhanahu wataala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am.
Malam, an ce mu lokacin shirya zo ƙarshe, za mu dakata a nan.
To insha Allah.
Allah mai da ku gida lafiya.
To amin amin.
Allah kuma ya saka alkhairi. Malam, akwai wanda suka nema addu'o'i, akwai wanda za mu mishi aiki gobe, da kuma waɗansu suka nema addu'o'i.
To na'am.
Malam, a ɗan musu addu'a ƙarshe kafin.
To insha Allah Ubangiji ta'ala ya sa yi aikin da sa'a, Allah ya ba da sa'a kuma Allah ya ba da lafiya.
Amin. Amin.
Sauran wanda suka nemi addu'o'i Allah ya biya musu bukatunsu, kuma Allah ya biya mana bukatunmu na alkhairi gaba ɗaya.
Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah. Amin. Amin ya Allah.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم اهدنا فيمن هديت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعالى.
Amin. Amin. Amin ya Rabb. Amin.
اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا.
Amin. Amin. Amin.
اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمن سبقنا بالإيمان وللمسلمين والمسلمات والمؤمنات الأحياء منهم والأموات.
Amin ya Rabb. Amin. Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Kuma Allah saka da alkhairi. Masu kallo kuma Allah saka muku da alkhairi.
آمين آمين.
Allah ya tara mu baki ɗaya a ladan, ya mai da malam gida lafiya, ya zama da ƙasashen mu lafiya, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Amma da abokan aiki na su na gabatar da shirin nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3. Ku kwana lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Duk mai son tambaya ya bugo a shirin fatawa idan ta shigo ya ji amsoshinta babu nawa. Matso kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske gari. Kuma so kusa ga shirin fatawa daga malamai na addinin Musulunci masu haske